Gaskiya ina son ƙasidar nan sosai da sosai.
Ka fi son ta. Masha Allah. Da wace ƙasida ka fara?
Ƙasidar da na fara a yanzu amshinta kaɗai na riƙe saboda lokacin da na yi da shekarun ƙaranta ba zan iya riƙe baiti ko ɗaya ba, kuma dai har yanzu Allah bai sa na ɗauko ta na ce bari in ci gaba da rubuta ta ba.
To. Eh. Ba har yanzu ba a ci gaba ba.
Har yanzu ban ci gaba ba. Kawai dai na yi amshinta.
To ko za ka rera mana amshin muji?
Eh, ina cewa Annabi kai ne gatana, Annabi kai ne gatana.
Sallallahu.
Shine kawai amshin.
Masha Allah.
Eh.
A halin yanzu misali idan ka yi sabuwar ƙasida, kafin ka buga ta akwai wanda kake kai wa yake duba maka?
Sosai ma kuwa.
Mm.
Idan na yi ƙasida ina kaiwa, da ina kaiwa kusan mutum uku ma.
Na.
To amma dai daga baya sai nake kaiwa mutum ɗaya, shine shehina Shehu Ibrahim Jarƙasa wanda ya rasu, amma yanzu akwai halifansa, shi nake kaiwa yana ci gaba da dubawa.
Na. Mm.
Ko yanzun nan daga studio na baro na taho nan, to ita ƙasidar da na buga ɗin a can sai da aka duba ta.
Mm. Mm.
Haka duk ƙasidar da zan yi sai na je an duba.
Mm.
Kuma Alhamdulillah abin da yake ban daɗi wajen in naje a duba ɗin, in an samu gyara za a gyara mun.
Na.
Kuma kafin ya gyaran zai fara tambaya ta me kake nufi a nan?
Mm. Eh.
Idan na gaya masa to in ya ji eh abin yayi daidai da abin da na faɗa shi ke nan.
Na.
Idan kuma ya ji a da gyara sai ya ce a'a to ka gyara kaza, ba haka ya kamata ka ce ba.
Na.
Ka sa kalmar da ta fi ta ko ka ce kaza.
Mm.
To haka yake mun salon gyaran, kuma bayan nan sai a ƙara mun wani ƙwarin gwiwa wajen yadda za a ringa tsaftace kalamai wajen yabon Shugaba Sallallahu Alaihi Wasallam da sadatun mu gaba ɗaya.
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. A wane yanayi ka fi rubuta ƙasida?
Gaskiya babu a yanayin da bana yi, amma dai